Sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda SK Hausa TV Abuja suke gabatar muku da shi tare da ni, Hafsat Faruk. A koda yaushe wannan shirin yana zaƙulo muku manyan shahararrun 'yan kasuwa wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, siyasar zamani da ma kuma daga masarautunmu da tattaunawa da manyan mutane wanda sunan su ya shura. Wanda a yau wannan shirin namu ya samu nasarar tattaunawa da ciyaman na kamfanin Fadak Multi-Business Nigeria Limited da ke a wannan kasuwa mai albarka International, wato Dawanau Market a jihar Kano. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da ma kuma sunan kamfani daga bakinka.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni sunana Auwalu Yusuf Dawakin Tofa, kuma ni ne tsohon shugaban kasuwar Dawanau, kuma ni ne shugaban kamfanin Fadak Multibusiness Nigeria Limited wanda yake a cikin kasuwar Dawanau.
Ranka ya daɗe, kamar yadda muka ji sunan kamfani daga bakinka, za mu so mu ji takaitaccen tarihin kafuwar wannan kamfani, sannan ta yaya ka tsunduma cikin wannan sana'ar kasuwanci?
To alhamdulillah, ni kasuwanci a kasuwar Dawanau na gaje shi ne daga wajen mahaifina Alhaji Yusuf, Allah ya jaddada masa rahama. Bayan kammala karatuna ya yi min nuni da ya fi buƙatar sha'awarsa da yin kasuwanci na. So na dawo na fara kasuwanci a kasuwar Dawanau kimanin shekara 26 zuwa 27 kenan. Kuma na sami nasarori a cikin wannan kasuwanci nawa da nake yi, har na kai ga mataki na yin kamfani, wanda kamfanin nan nawa yana ɗauke da ma'aikata wanda ba su gaza mutum 50 ba a ƙarƙashinsa, wanda ake yin ma'amaloli da kuma hada-hada ta kasuwanci a cikin wannan kasuwa tamu mai albarka.
Ko aƙalla wannan kamfani ya kai shekara nawa?
Wannan kamfani aƙalla ya kai shekara 18 da yinsa, kuma ana yin ma'amaloli ne wanda duk ya danganci kayan amfanin gona, duk abin da ake shuka shi a ƙasa ya fito, to ana yin amfani da shi a cikin wannan kamfani.
Ranka ya daɗe, kuna sarrafa kaya ne ko kuma kuna fita da su ƙasar waje? Sannan kafin shigo da kayan ma, kuna nomawa ne ko kuma ana shigo muku da su ne daga garuruwa?
To, sakamakon alaƙa da kuma sabonmu da sauran manoma na sassan ƙasar Najeriya, wannan dalilin ya jawo mun ƙulla alaƙoƙi da dama. A wasu jihohin ma mukan sayi guraren noma, tunda mu ma mu'amalar mu ce, mu a danƙa abin a hannunsu domin gudanar da noma a cikin wancan lokacin. Sannan kuma muna ƙoƙari mu ga duk wani abu da aka yi, mu saya kaya a hannun manoma, ko mu ma muna nomawa da kanmu.
Ranka ya daɗe, ta yaya kuke mai da kayayyakin ku sanda sama da wasu kamfanonuwa?
To alhamdulillah, shi kusan kasuwar Dawanau dama tun farkon ginuwa ko kafuwarta, daga lokacin da ta taso daga Galadima ta dawo nan ainihin kasuwar Dawanau, babu ma'amalar da ake yi a kasuwar Dawanau wacce ta wuce ma'amalar kayan amfanin gona. Kuma shi ma wannan kamfani yana sarrafawa ne, mukan sayi riɗi a hannun fatake da suke kawowa, mu yi kilinin ɗinsa, mu sayarwa da Turawa, Indiyawa, Larabawa domin fitar da shi ƙasashen duniya. Haka kuma a ɓangare na waken suya da dukkanin wani abu da ake amfani da shi na kayan amfanin gona, to muna sarrafa shi, muna sai da shi, kuma ana exporting ɗinsa zuwa waɗansu ƙasashen na duniya.
Wane irin gudunmawa wannan kamfani yake bayarwa ta fannin tallafawa tattalin arzikin ƙasa?
Wannan kamfani, duk wani abu wanda ya kama na haƙƙin ƙasa da jiha, wannan kamfani a tafe yake wajen sauke wannan nauyi. Sannan kuma kamfani ne wanda yake ɗauke da ɗimbin mutane waɗanda ake taimaka musu, aka sama musu ayyukan yi domin su dogara da kawunansu a cikin wannan kamfani.
Ranka ya daɗe, ko aƙalla adadin matasa nawa ne ke ci a ƙarƙashin wannan kamfanin?
Aƙalla akwai mutane a ƙarƙashin wannan kamfanin, daga ma'aikata zuwa leburori, aƙalla za su kai kamar kimanin mutum 50 a cikin wannan kamfani.
Ranka ya daɗe, a kan kanka, a matsayinka na tsohon ciyaman a wannan kasuwa, kuma ga shi ciyaman na kamfanin
Fadak Multi-Business Nigeria
Za mu so mu ji wani irin ci gaba da nasarori ka samu a taƙaice, duk da dai ba za su faɗi ba.
To, alhamdulillahi, nasarori da na samu a wannan kasuwa ko a harkar rayuwa ko kasuwanci na ko kamfanina, gaskiya nasarori ne waɗanda suke bayyanannu. Babban nasara shine sama wa al'umma aikin yi. Domin ita gwamnati kullum abin da take so shine su wane ne za su taimaka mata a wajen rage raɗaɗi ko sama wa jama'a aikin yi. Wannan shine babban abin da gwamnati ke buƙata. Sannan nasara da na ƙara samu shine dukkanin wata ma'amaloli da ake a kasuwar Dawanau, musamman ta harkar kayan amfanin gona, to wannan kamfani yana gudanar da shi, kuma alhamdulillahi muna gudanar da al'amuranmu a cikin nasara, kuma muna samun ci gaba a wannan kamfani da kuma wannan kasuwa tamu mai albarka.
Ranka ya daɗe, ko me ya fi kawo muku koma baya?
To, a ita rayuwa ba harkar kasuwanci ba ma, a ko menene akan sami cikas ko koma baya. Kuma alhamdulillahi duk wani abin da yake kawo mana koma baya a harkoki na kasuwancinmu, muna iya bakin ƙoƙarinmu tattare da haɗin kan gwamnati wajen ganin mun kawo ƙarshe na waɗannan damuwoyi da suke damunmu a cikin wannan kasuwa tamu mai albarka. Duba da yanayi na ita wannan kasuwa, kasuwa ce da ta zama take ɗauke da baƙi daga sassan duniya. Kuma kasuwa ce wacce ta ɗaya ba a jihar Kano ba, ba a ƙasar Najeriya ba, a ƙasashen Afirka gaba ɗaya ta zama ita ce ta ɗaya a fannin kayan amfanin gona.
Ranka ya daɗe, ta fannin gwamnati me kuke da buri?
Gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta a kasuwar Dawanau, kuma har yanzu muna kira ga gwamnati da ta ƙara shigowa ta taimaka wa 'yan kasuwar Dawanau, domin 'yan kasuwar Dawanau masu biyayya ne da gasken gaske ga dukkanin wani tsari da gwamnati ta zo da shi. Haka kuma 'yan kasuwar Dawanau suna da buƙatar gwamnati kamar yadda gwamnati ita ma tana da buƙatar 'yan kasuwar Dawanau. Muna da buƙatar gwamnati ta zo ta taimaka mana da jari a kasuwar Dawanau, manya da ƙananan 'yan kasuwar Dawanau, domin ci gaba da gudanar da harkokin kasuwancinmu cikin kwanciyar hankali. Alhamdulillah, gwamnati ta zo ta yi mana tituna, ta samar mana da fitilu, ta yi mana gine-gine, police station, fire service office da dukkanin ofisoshi na jami'an tsaro. Wannan muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan ƙoƙari da gwamnati take yi mana a cikin wannan kasuwa tamu mai albarka.
Ranka ya daɗe, wane ƙoƙari kuke na sake inganta wannan kamfani mai albarka don jin daɗin kwastoma? Sannan wane kira kake da shi ga manoma?
To, a kiran da nake da shi ga manoma shine kullum kamar yadda kayan amfanin gona da kuma taki da yake yin daraja, ina kira ga manoma dukkanin abin da za a ci gaba da nomawa, to a ci gaba da noma abin da ya zama mai inganci ne wanda zai ci gaba da taimakon al'umma a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka.
Ranka ya daɗe, shawara ga matasa masu sha'awar shiga kasuwanci da ma kuma al'ummar da kuke jagoranta a ƙarƙashin.
To, alhamdulillah, shi kasuwanci a rayuwa gaba ɗaya ma in mun waiwaya matsayinmu na musulmi mun kallaci hadisin ma'aikin Allah, arziki kusan kaso 90 cikin 100 yana cikin kasuwanci. Kuma kasuwancin nan ba na kayan amfanin gona ba, kowane irin nau'in kasuwanci ne in dai sunansa kasuwanci, to ina kira ga matasa da cewa hankalinsu ya karkata ya dawo ya komo ya juyo akan kasuwanci, ko ma wane irin nau'i ne, ko na hannu ne, ko ma dai wane iri ne sana'ar hannu. To matasa ina kira gare su da cewa su juyo su ci gaba da yin waɗannan ayyuka na sana'a domin samun tsira da kai da kuma taimakon juna.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji nau'in kayayyakin da wannan kamfani mai albarka yake gudanarwa. Sannan kuma inda ko da wani zai ga shirin na ya sha'awar mu'amala da wannan kamfanin, akwai hanyar da zai bi don samun sa, kamar lambar waya ko adires?
Shi wannan kamfani, hanyoyin da abubuwan da yake gudanarwa kamar yadda na faɗa daga farko, ai abubuwa ne wanda duk ya shafi kayan amfanin gona. Duk wani abu da ake shuka shi a ƙasa ya fito, to muna amfani da shi a wannan kasuwa. Haka shi ma wannan kamfani yana amfani da shi. Sannan kuma hanya mafi sauƙi wacce za a samu saduwa da wannan kamfani, ai duk wanda ya shigo kasuwar Dawanau ba ɓoyayya ba ce a jihar Kano da ƙasar Najeriya da sauran ƙasashe na Afirka. Saboda haka duk wanda ya shigo wannan kasuwa kuma aka nemi wannan kamfani, to ba ɓoyayyen kamfani ba ne, in sha Allahu ta'ala za a ci karo da shi a cikin sauƙi da kwanciyar hankali.
Location ɗin kamfanin misali.
Eh, shi number 17 Dawanau Market kan titin Idi Maraɗi shine location ɗin wannan kamfani.
Lambar waya ko da wani yana nesa, ƙila yana so ya wata hulɗa da kasuwanci da kai.
Musamman ta abin da ya shafi amfanin gona.
Nambar waya ita ce 080335374 68. Wani ita ce nambar waya, 3353 74 68. Ita ce hanya mafi sauƙi wacce za a samu saduwa da ni kuma saduwa da wannan kamfani namu mai albarka.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da Alhaji Awwal Yusuf, chairman na kamfanin Fadak Multi Business Nigeria Limited.
Business Nigeria
Ranka ya daɗe, mun gode.
To, masha Allah.